Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Rana Mudun Aiki. Shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi da Gombe. Hakanan shirin na Rana Mudun Aiki, kamar yadda aka sani, shiri ne da ke yin bayani da fashin baƙi dangane da nasarar da gwamnatin tarayyar Najeriya take samu da kuma wato ƙalubale da gwamnatin take fuskanta. Wanda sakamakon hakan muka yi alkawarin wato gayyato muku masana daga ɓangarori daban-daban na abin da suka shafi rayuwa don mana fashin baƙi da fassara da kuma wayar da kai don ganin an samu an ganganta an tafi tare, an kuma fita daga cikin halin da aka tsinci kai a ciki, a kuma ɗora da irin nasarar da aka samu daga shekara ta 2015 zuwa yanzu. To a yau zauren na Rana Mudun Aiki ya yiwo babban kamu, inda muka gayyato muku wato hamshakin malamin addini, wato Reverend Dr. Abel Damina, wato shugaban cocin Power City International da ke Uyo daga jihar Akwa Ibom a Najeriya, wanda asalin ɗan arewacin Najeriya ne, wanda kuma kira zuwa ga Allah ya kai shi wannan wato yanki, inda ya samu matuƙar tasiri da karɓuwa wato a wannan yanki da kuma Najeriya da duniya baki ɗaya. To a yau za mu tattauna wato ƙalubale ne dangane da wato abin da al'umma take fuskanta a fuskoki na ɓangaren da suka shafi aƙida da kuma wato zaman ɗarɗar da rashin tsaro da ake fuskanta da rawar da malaman addini da addini suke takawa a Najeriya. Domin an ce idan har da wata ƙasa a bayan ƙasa da ake ganin tasirin addini a cikinta da yadda da Allah da kuma addinai, wato babu wata ƙasa da za a ce a zahiri ta ɗara wannan ƙasa ta Najeriya. Biyayya kuwa ta taso a tsakanin wato ƙabilu, wato addinai guda biyu ne, addinin Musulunci da addinin Kirista da kuma addinan gargajiya da wasu addinan da ma mu ba mu san su ba, tunda dama da tsarin mulkin ƙasar ya ba wa kowa dama ya ɗabbaka irin addinin da yake buƙata ya kuma aiwatar da shi, matuƙar za a yi shi a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shiri ne da wato sanata mai kishin ƙasa Dr. Abdullahi Adamu Turakin Keffi yake ɗauke da nauyin kawo muku. Bari mu ɗunguma shirin kai tsaye mu kuma yi ma baƙon namu lale maraba da shigowa zauren Rana Mudun Aiki. Reverend Dr. Abel Damina, barka da shigowa zauren Rana Mudun Aiki.
Yauwa, na gode sosai kuma na ji daɗin zuwa wurin nan in zo in yi magana kan abin da zai taimake mu.
Haka. Reverend Dr. Abel Damina, kana daga cikin shahararrun malaman addinin Kirista a ɗaukacin Najeriya da duniya baki ɗaya, domin kiranka kusan ya mamaye kusan ko'ina muka ɗauki, musamman a ƙasashen Afirka da wasu ƙasashe kamar yadda take a zahiri. Duk lokacin da aka samu wani mutum wato da nasara irin wannan, zai zama tabbas ya danganta daga irin gidan da ya fito da kuma irin tarbiyyar da ya samu har ta kai ya sa wato ainihin ya samu karɓuwa a zukatan wato jama'a. Kuma musamman in muka duba, kai dai ɗan arewacin Najeriya ne, amma kuma sai ya zama na headquarter ko kuma tungarka a kudancin Najeriya take. Alamar da take nuna a cikin hakan shine wato ka samu karɓuwa wato kusan a zukatan dukkanin ƙabilu da al'adu da sauransu. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Haka ne.
Ko za ka bayyana wa masu kallonmu da sauraronmu sirrin wannan nasara taka a taƙaitaccen tarihinka?
To, nasaran ka san yin Allah ne. Da ina Northern Nigeria, arewacin Nigeria. So shine na ga cewa Ubangiji yana so in je can kudu. To shine na je kudu na kai musu wa'azi. To wa'azin kuma shi ya samu karɓa a wurin mutane a can. Wa'azin yadda za a nuna musu abun da Ubangiji yake buƙata wurin mutanensa. So mutanen kuma suka bi suka karɓa maganan Allah, kuma muka ga abun ya fara canza rayuwar mutane. So da sun ga yadda maganan yana kawo musu canza rayuwa, yana canza yadda society namu a can yake, shi ya sa kowa ya biya karɓar irin wa'azin da muka kawo musu. Abin da ya faru kenan.
Haka. To madalla. Idan muka ɗauki wannan wato bayani da ka yi, Misali na barinka arewa kuma Allah ya yi kiranka a can ne kuma aka samu nasara. Sannan ka san halin da ka bar arewa, tunda na san shekaru ne aru-aru tun da ka bar arewa ka tafi kudancin Najeriya.
Haka ne.
To yanzu idan ka auna da wa'ancan shekaru da arewa da muke ciki yanzu, idan ka ɗauki rigingimu na tsaro da rigingimu na da suke faruwa da sunan addini da na ƙabilanci da kashe-kashe da sauransu, wanda yawanci in muka ɗauki Najeriya a zahirin gaskiya za mu ga cewa wa'annan irin tashin-tashina ta fi yawa a arewacin ƙasa.
Haka ne.
Sannan kuma idan a daidai lokacin da ka duba wani shekaru baya, za ka ga arewan ce tafi zaman lafiya, aka fi sha'awarta a yanayin zamantakewa da yadda al'amura suke gudana a wancan lokaci.
Haka ne.
So sai yanzu kuma gashi kudun ce tafi kamar ɗan samun zaman lafiyar da ɓangaren da ci gaban tattalin arziki da sauransu. Ya za ka auna waɗannan abubuwa guda biyu da suka kama da wasan kwaikwayo a zahiri? Misali, ya kake kallon al'amuran daga ɓangaren ka?
Ka san arewan jiya da na sani, arewan jiya da na sani. Ka iya ka kwanta gidanka ka bar kofanka a buɗe. Ba wanda yana differentiating daga wannan ko wane.
Wato babu nuna bambanci.
Ba nuna bambanci. Ka iya ka shiga gidan kowa ka sha ruwa ka ci abinci. Akwai community life. Ka gane ko? So amma arewan yau kaman komai ya bi ya lalace. Kowa yana kallon kowa da suspicion. Ba trust. Kaga kuma akwai tribalism ya biya shiga, Kabilanci ya shiga, religious differences ya shiga.
Ƙabilanci ya shiga. Addini.
Da ba Bambancin addini dama.
Bambance-bambancen addini.
Da musulmi da krista duk muna zama tare. Ba kowa yana duba interest na dan uwan shi.
Kowa yana duba maslahar ɗan uwansa.
Yes, na dan uwansa. Ba differences. Amma yanzu kaga akwai sharp divide. Komai kowa yana tunanin kansa, kowa yana neman nasa, ba wanda yana duba na dan uwan shi.
Wannan haka.
So arewan yanzu ya biya ya zama different. Kuma da kowa yana so ya zo arewa. Arewa ya zama abun attraction. Kowa yana so ya zo arewa.
Abun sha'awa a lokacin.
Abun sha'awa, eh. Don akwai salama, akwai brotherliness, akwai, amma yanzu ka duba abun mutane suna gudu. Ba sa so su zo arewa. So definitely akwai abubuwan da sun bi sun shift, abubuwan da an bi an bari da dama kowa ya riƙe. Kuma abun da ya kawo damuwan kenan yanzu.
To yanzu, Reverend Damina, kamar wasu abubuwa ne kake ganin aka kauce daga kansu, sannan kuma har hakan ta faru, sannan wace hanya kake ganin za a bi misali a dawo a ɗora arewa ta tashi daga inda take, a ɗora ta akan hanya ta zama yadda take a da, ko kuma ma har ta fi haka a iya fahimtar ka?
Na san cewa one of the major things da zai taimake mu a arewa, duk shugabannin addini, don kowa a arewa yana da addini. In ba Muslim ba, ba Christian ba ne, akwai addini na gargajiya da sauransu.
Haka, na gargajiya da sauransu.
Shugabannin addini ya kamata su kawo proper education. Don in mutane sun samu proper education da enlightenment,
Wato ilmantarwa kwakwara.
Yes, the enlightenment zai fara taking care of duk abubuwan nan da sun bi sun baba sun lalace abubuwa. That is the first thing. Domin in shugaban addininka ya nuna maka yadda za ka samu salama da Ubangijinka da salama da Allahnka, zai fara in kai da Allah kuna da salama, salaman nan zai shiga naka da dan uwanka. Amma kai da Allah baka da salama, zai nuna a relationship naka da dan uwanka. So wurin da ya kamata mu fara kenan, relationship da Allah. Na biyu shine values namu. Values na Yes, values namu na cewa abun dan uwanka abunka ne, salaman dan uwanka salamanka ne.
Wato kyawawan ɗabi'u da halaye.
Those kind of values ya kamata mu tura su kuma a koya ma yara, a koya ma 'yan makaranta, a sa kowa ya fara duba cewa zaman duniyan nan ba selfish, ba zaman selfish Eh, son kai bane.
Ba san kai bane. Ba zama bane na san kai.
Don zai yi daɗi in kowa yana duba interest na ɗan uwan shi. Zai fi kyau haka.
Wato wannan kowa, ni in duba maslahata, kai ka duba maslahata.
Haka ne.
Ni in duba taka, kai ka duba tawa.
Yawwa.
Kuma mutum ya kyautata alaƙarsa da ubangijinsa, ya kuma kyautata alaƙarsa da ɗan uwansa mutum. Da ma dabbobi halitta Allah.
Haka.
Na'am.
Za a samu total transformation. Don abubuwan da yana kawo rashin zaman salama One of them shine ignorance.
Jahilci.
Yes, ignorance.
Jahilci.
A lack of enlightenment. So don ba enlightenment, ba knowledge, mutane kawai za su suna living anyhow. Kuma za a iya rude mutum.
Wato ba ilimi, ba wayar da kai, sannan babu haske ta kowane fuska. To komai zai iya faruwa kenan.
Haka ne. Don duhu ne ai. Kuma ka san a cikin duhu komai zai iya faruwa cikin duhu.
Wannan haka yake,
Kuma ba za ka san wurin ma da abun yake zuwa ba.
Wannan haka yake.
Amma in akwai ilimi, akwai enlightenment, za samu haske. Kuma a cikin haske duhu ba zai iya samu wurin zama ba. So abun da muke buƙata kenan a arewan mu ɗin nan, throughout arewa. In mun iya mu samu shugabanni na addini da za su tsaya da gaskiya, su gaya ma mutane gaskiya abun da yake cikin relationship nasu da Allah, kuma abun da ya kamata, abun da Allah yana buƙata daga wurinmu. Don addinin da bai maganan salama ba, ba addini ba ne.
Wannan haka yake.
Addini number one salama ne, salama da Allah, salama da dan uwanka. Kowane addini a duniya wurin da yakan fara kenan. So in za a samu irin wannan koyarwa ya shiga mutanenmu sosai, kowa ya dawo wurin da dama muke, society namu zai bai canza.
Haka. Da ka kawo wannan batu na wato malaman addini su tsarkake zuciyarsu, su taho tare daga kowane ɓangare na ƙasa, a zauna a gina wato tsari na ilmantarwa da haskakawa mutane, a kuma gaya wa mutanen gaskiyar saƙon Allah da ya umarci manzanni su gaya wa mutane. Sai ya kawo batun shugabanni. Misali yanzu a wannan zamanin da muke ciki, zamani ne na mulkin dimokuraɗiyya. Sannan tsari ne da ya ba wa talaka damar ya zama shugaba. Ma'ana zaɓe ake akan cancanta. Duk wanda zai iya jagorantar jama'a, to tsarin mulki ya ba shi damar ya fito ya baje kolin sa ya nemi shugabanci. Ya kake ganin, wato ya za a samu tsari da haɗin kai kake gani tsakanin ɓangaren 'yan siyasa, shugabanni da malaman addini, idan wato kamar in aka wato a ce an sun zama kamar ƙwaryar sama da ta ƙasa? Ya kake ganin al'amuran, ya kake ganin tasirin 'yan siyasa idan suka ba wa malaman addini wato haɗin kai a cikin wannan?
In sun yi cooperating da shugabannin addini, abin da zai sa a samu unity na 'yan siyasa da shugabannin addini gaskiya ne. In ba gaskiya, in ba straightforwardness, ba sincerity, zai yi wahala. Domin addini yana tsayawa akan gaskiya, akan straightforwardness, akan sincerity. To in 'yan siyasa sun zo da wayo-wayo, ba gaskiya, ba straightforwardness, ba yadda zai yi aiki yayi. Kai kana saya a gaskiya, wannan kuma yana saya rashin gaskiya. Ba zai yi aiki haka ba. In za mu yi aiki tare mu taimaki mutanenmu, ya kamata dukanmu mu samu wurin da za mu yarda, wurin gaskiya. Mu gaya ma juna gaskiya. In ya yi kyau a ce ya yi kyau, in bai yi kyau ba a ce bai yi kyau ba. Irin abun da zai taimaki society namu kenan. At least during elections an riga an zaɓe su. Sun riga sun shiga wurin gwamnati. So yanzu ya kamata su saya su yi aiki da shugabannin addini a gaya ma mutane gaskiya. Irin abubuwan da muka faɗa. Number one, kowa ya duba yadda relationship nashi da Allah yake, wanda zai translating to relationship nashi da dan uwan shi, ko musulmi ne, ko Christian ne, ko wani kabila ne, ba za a samu any difference ba. In mun dawo wurin nan, za mu iya mu samu society da dukanmu za mu ji daɗin zama a ciki.
Haka. Ko kusan abu ne sananne a fuskar ku ta malaman addini. Yadda ka ga a cikin 'yan siyasa akwai nagari wanda za ka ga an zaɓe shi, ya wa mutane aiki, ya fidda mutanensa kunya daga cikin abin da an tura yara makaranta, ya hanyoyi, ya yi tituna, ya yi makarantu. To haka a cikin malaman addini ma za ka ga akwai wanda ake gani kusan bargurbi ne. Bargurbi shine ma'ana ba cikakkun malaman ne a zahiri dan sun yi karatun sun sani, amma kuma sun ratse. Sai ga wani lokaci sukan haɗa kai da 'yan siyasa ko lokacin zaɓe su karɓi kuɗi a shiga coci-coci da masallatai ana ma wani ɗan siyasa ko ta jam'iyya a kamfen.
Wanda ku malaman addini kusan iyayen ƙasa ne. Da 'yan siyasan nan na kowace jam'iyya da 'yan takara da suka fito daga kowane loko na ƙasar nan, 'ya'yanku ne. Kamata ya yi misali a ƙa'ida ku zaunar da kowanne, ku nusar da shi akan gaskiya, ya tafi a kanta.
Haka ne.
Wani kira za ka yi ga wato ainihin malaman addini na bogi, ko kuma in ce marasa gaskiya daga ciki, wanda za ka ga wani lokaci sun san mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, kuma za su fito su ce a zaɓe shi ko kuma su mara wa jam'iyyarsa ko kuma shi mutumin baya, misali a ɓangaren malaman addini, tunda kuke da jama'a?
Haka ne. In an ce mutum malamin addini ne, ya kamata ya bi addinin da kyau, ya bi koyarwan addinin da kyau. Ka san akwai wurin conscience. Conscience na mutum, irin addinin da ya bi ne zai forming conscience nashi. Don duk abin da mutum ya yi, conscience nashi ne zai sa shi ya yi ko ba zai yi ba. In ka ga mutum baya da gaskiya, don wani abu ya faru da conscience nashi ne. Akwai wani koyarwa ya riga ya samu da ya ruɗe shi a cikin conscience nashi. So shi yasa masu addini ya kamata su bi koyarwan addinin da kyau, so da za su samu conscience da zai controlling actions nasu. Ka gane ko? Domin once koyarwan bai shige ka ba, ko kana da sunan malamin addini, za ka yi ta action da ya contradicting title naka.
Wato dole dai mutum ya tsaya, in na fahimce ka, ya yi aikin Allah yadda zai samu tsarkaka. Idan ya tsarkaka, sai alaƙarsa da Ubangiji ta zama kyakkyawa. Saboda haka idan alaƙar ɗan adam da Ubangiji ta zama kyakkyawa, to sai ya fito a aikinsa. Mutum da bai taɓa ganin ka ba, in ya ji labarin ka sai ya dinga jin kai mutumin kirki ne a jikinsa.
Haka. Abin da ya kamata kenan, duk malamin addini ya kamata su bi koyarwan da kyau. Don kuma su ba mutanen koyarwan da kyau. In shugabannin gwamnati sun yi abin da bai kamata ba, ya kamata shugabannin addini su gaya musu gaskiya. Ko ma ba a public ba, a kira su privately, a ce musu, "Kai, abin da ka yi ba kyau. Mutane sun sa ka a nan so da za ka lura da su, ka taimake su, ka yi abin da zai taimake kasanmu. Amma abin da kana yi wannan ba zai kyau ba in ka bi wannan hanya." In shugabannin addini suna gaya ma shugabannin gwamnatinmu gaskiya irin wannan, za su samu rethink. Ko ma da suna so su bi hanyar da ba kyau, don shawaran da an ba su mai kyau zai taimake Eh, za su samu canjin tunani.
Za su samu canjin tunani.
Kuma sun canza tunaninsu, abubuwan da suke yi zai canza. In abubuwan ya canza, kaga abun da mu muke yi a cikin church ko a cikin mosque ko kuma wuraren da muke sujadar mu, za ka ga komai zai synchronizing, za mu samu society da ya kamata.
Wajen ibada. Haka. Shi ya kawo mu ga batun da ka kira society, wato al'ummar da ta zama tsarkakakkiya, mai manufa, wacce ta ci gaba da sauransu. Akwai ƙalubale in ka duba sakamakon wato faɗace-faɗace na ƙabilanci da na addini da na ta'addanci da sace mutane da aje a samu ƙauyuka, musamman a arewacin ƙasar nan, a fatattake su, a kashe mata da yara da sauran irin waɗannan abubuwa.
Wannan sabon development.
Yawwa, to duk suna faruwa. Sannan kuma sakamakon haka ana samun 'yan gudun hijira kusan bila adadin. A sau da yawa na ga ƙungiyoyi na addinin Musulunci da na addinin Kirista suna ƙoƙarin taimaka ma irin waɗannan mutane da suka gajiya a fuskokin wato lafiya, cimaka, wato ciyarwa kenan, da kuma har ilmantarwa ta yara da sauransu, duk da na san gwamnati na iya nata ƙoƙari. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi na ƙasashen duniya da su ma idan irin haka ta faru ana ganin tallafi daga gare su. A cikin gida akwai hukumar nan ta NEMA, wato hukumar ba da tallafin gaggawa ta gwamnatin tarayya, ita ma tana iya nata. Amma na san malaman addini da ƙungiyoyin addini suna jajircewa ƙwarai gurin taimakawa mutane, don mutanen suna fitowa suna yin godiya. Abubuwan aka ce in dambu ya yawa bai jin mai. 'Yan gudun hijirar da muke da su kusan a miliyoyi ne a yanzu a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. Wace shawara kake gani za ka ba wa gwamnati wato wajen haɗa kai da malaman addini a ga an zo da wato mafita guda ɗaya da za a samu a yi maganin wannan? Domin 'yan gudun hijiran nan, Pastor Abel, idan ba a tsaya aka yi ɗauki mataki a kai ba, to a ƙarshe yaran nan fa da za su taso Su ma wata masifa za su zamewa Najeriya a gaba a shekaru 20 ko 30 ko fiye da haka masu zuwa nan gaba. Wato wani haɗin kai ya kamata a samu tsakanin malaman addini da ƙungiyoyin addini a ɗaya ɓangaren, da kuma gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi a ɓangare ɗaya, don wajen fidda ƙasa daga cikin wannan ƙangi na bala'in 'yan gudun hijira?
Ina jin malamin addini suna addu'a, number one. Kowa yana addu'a. Muna son abubuwan da zai sa irin unrest ɗin nan ya bar kasan Eh, tashin hankalin nan.
Wato tashin hankali.
Amma yadda muna addu'a, gwamnati ya kamata su duba abun nan da kyau. Don ka san shugaban addini yana da limit.
Yana da iyakarsa.
Yes, yana da limit na irin abun da zai iya Zai yi magana, zai yi magana, shikenan.
yi. Yi, haka yake.
Amma gwamnati suna da komai, suna da powers din, suna da komai da ya kamata a yi using a yi stopping wannan irin abubuwan. So advice din shine ya kamata gwamnati su duba abun nan da kyau. Ka gane ko? In suna da hanyar da za su iya su zo ma, su zo cikin grassroots din.
Wato su zo daga tushe.
Yes, su zo grassroots din su ga abubuwan yadda abubuwa suke faruwa. Domin wani lokacin kana jiran mutane su gaya maka abun da ke faruwa, irin hoton da za su baka may not be exactly abun da yake faruwa A ƙasa.
a ƙasa.
So sometimes zai yi kyau in gwamnati sun zo kasa, su zo su duba abun da ke faruwa, especially in ka ga cewa ana ƙoƙari a kashe abu, ana ƙoƙari a kashe shi kaman baya mutuwa, ana ƙoƙari a kashe shi kaman baya mutuwa. Ya kamata a zo kasa, a zo a ga cewa a'a, abun nan da muna ƙoƙari mu kashe ya yake mutu? Under normal circumstances da ya riga mutu tuntuni ai. Bari mu zo mu duba mene yake sa shi baya mutuwa. Kaga in gwamnati sun zo kasa haka, zai sa abun da suna yi da abun da shugabannin addini na yi ya yi connecting. Then za ka ga solution ya fara zuwa. Domin in abun nan bai yi, in gwamnati ba su taimaka an yi solving wannan situation ba da ka faɗa, shekaru 20, 30 daga nan, kila kasan nan ba wanda zai iya zauna. Domin ana kashe ka, ana kashe a nan, ana kashe a nan, kafin ka sani ko ina zai kama wuta.
Wannan haka.
So ya kamata gwamnati su yi paying particular attention, su zo grassroots, su zo kasa kasa kasa, su ji kuka, yes, su ji kukan mutanen da sun sa su a wurin gwamnati.
Daga tushe.
Don lokacin siyasa kaga za su zo gidajenmu, za su zo ƙauyukanmu, za su zo ko'ina muke. Muna noma ne ma, za su zo wurin nomanmu, su zo su yi mana magana. Amma once sun riga sun shiga wurin mulki, sai su manta da mu, kuma ba kyau haka. Ya kamata yadda sun zo lokacin siyasa, especially in akwai damuwa, in akwai unrest, in akwai abubuwan da bai kamata ya faru a society ba, kuma sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, abun baya mutuwa. Ya kamata the same way da sun zo lokacin siyasa, lokacin zaɓe, su zo kuma su zo su duba su ce, a'a, to kun samu a nan mu yi making sure cewa mun ba ku society da za ku ji daɗi a kai, amma mun ga cewa akwai abubuwan da yake faruwa da ba kyau, bari mu zo mu yi mu kashe maganan. Ka gani, zai taimaka sosai. Advice na kenan ma mutane.
Masu kallonmu da sauraronmu, da wannan jawabi na Reverend Dr. Abel Damina, shugaban wato babban jagorar cocin Power City International da ke da headquarter ta ke Uyo, wato jihar Akwa Ibom, wato shirin Musa Rana Mudun Aiki ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu tattauna irin nasara da wato ainihin aka samu ƙarƙashin wato addini da jagororin addini suka samu a ƙarƙashin jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari, da kuma wato ƙalubale da ake ganin wato ana za a iya fuskantar sa a nan gaba, wato a addinance, da kuma wato halli ko kuma a ce wato warwara daga malaman addini. Shirin Rana Mudun Aiki ne yake zo muku daga nan gidan rediyon talabijin da gidajen rediyon Farin Wata a faɗin ƙasa. Ni kuma mai gabatar da shirin sunana Muhammad Isaka Usman. Idan muka dawo za mu tattauna waɗannan ƙalubale da babban shehin malamin. Sannan kuma shiri ne, kada ku manta, wanda Sanata Abdullahi Adamu a Turakin Keffi yake ɗauke da nauyin kawo muku shirin. A kasance tare da mu.
Najeriya ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da ɗumbin al'umma masu ƙabilu da al'adu da addinai iri daban-daban.
Sannan ga albarkatun ƙasa na noma da kiwo da tarin tulun ma'adinai. To ko tun da Allah ya yi mana wannan gata, saura da me? Sai kurin mu haɗa kanmu, mu so juna, mu yi aiki tare wurin gina ƙasa tare da tabbatar da zaman lafiya da zaman tare. Sannan mu kauce wa ƙiyayya da mummunan zato tsakaninmu, domin a matsayinmu na 'yan Najeriya mu 'yan uwan juna ne. A fatuna sai mun so juna, mun zauna lafiya ne za mu samu ci gaba da ƙaruwar arziki a ƙasar mu Najeriya. Wannan saƙon jan hankali ne daga hukumar gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga tafiya hutun rabin lokaci. A shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a faɗin Arewa. Sannan kuma yau, kamar yadda kuka sani, babban bakon namu a wannan zauren namu na yau shine Reverend Dr. Abel Damina, wato shugaban babbar cocin Power City International da ke Uyo a jihar Akwa Ibom. Mun alkawarta muku cewa idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu tattauna irin nasara da aka samu wato a cikin shekaru 5 na jagorancin shugaba Muhammadu Buhari ƙarƙashin inuwa ko kuma lemar wato addini da malaman addini. Reverend Abel, na san kana bibiyar al'amura yadda suke. Wato tun daga 2015 zuwa har yanzu da muke maganan nan.
Haka.
Ya kake ganin yanayin alaƙa wato ta malaman addini, ko malaman addini kuke kallon wato alaƙa tsakaninku da gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari? Kana ganin akwai ɗumbin nasarora da aka samu daga shekara ta 2015 tsakanin gwamnatin da fuskar wato malaman addini, ko kuma kana ganin har ila akwai ƙalubale, wato su ne challenges wato da kuke fuskanta da gwamnati, ko kuma ya abin yake, ya kuke kallon su ku daga fuskar ku ta masu addini?
To, dai abun da mun gani shine cewa tun da wannan gwamnati sun zo wurin mulki, in ka gani cewa vice president ma pastor ne. So akwai presence na addini a cikin gwamnatin. Kuma Eh, a cikin gwamnatin.
Wato akwai ruhin addini.
Kuma so far so good. The only issue da mun fada during the first broadcast shine maganan wannan unrest ɗin nan. Shine ya zama the outstanding challenge da wannan
Wato rashin wato kwanciyar hankali da ake gani kusan yau da kullum.
Ka gani kuma any society da ba kwanciyar zuciya ba society ba ne. Wani abokina gaya mun cewa in ka ga cewa society da an samu earthquake,
girgizar ƙasa,
ko natural disasters, akan yi rebuilding da sauri. Amma society da akwai yaki ba a iya rebuilding da sauri. So shi ya sa maganan nan da muke faɗi is very, very important. Don the only way za a yi destroying society is lokacin da an fara kawo unrest, unrest, unrest. Domin
Wato rashin kwanciyar hankali da rashin kwanciyar
hankali ɗin nan shine zai bata komai. Don in akwai rashin kwanciyar hankali ba za a iya yi gini ba. Za a yi gini wurin da akwai kwanciyar hankali ne. So abun da ya kamata wannan gwamnati su kara efforts.
Wato su ƙara yunƙurawa, su ƙoƙarta wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali kenan.
Yeah, su kokarta. Yawwa, main issue ɗin kenan.
Haka. To akwai batu na ita gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kullum takan fito tana kuma bayyana wa 'yan ƙasa irin nasarora da ta samu dangane da yaƙi da fitintunin da ta gaje su a baya. Tunda duk yawancin rigingimu da muke gani a nan, ka ɗauki ta'addanci irin na Boko Haram misali, ka ɗauki batun satar mutane da fashi da makami da sai da ƙwaya da sauransu. Dama can akwai irin waɗannan rigingimu. Kusan kamar lokaci ne ya zo ya faɗi a kan gaba, wato abubuwan suka fashe a daidai wannan lokaci da ya sa mutane suke ta, al'umma take ta kuka.
Haka.
A malaman addini kowa ya yi imanin cewa su ne limamai kuma su ne kan gaba wajen wato tallafa ma al'umma da ita kanta gwamnati wajen ganin an samu alƙibla da za a samu wato a gudu tare tsira tare.
Haka.
Sau da yawa za ka ji in ka buɗe kafofin yaɗa labaru da sauransu, akwai koke-koke da yawa, sannan kuma gwamnati tana fitowa tana kare kanta cewa ita ma tana iya ƙoƙarinta. To amma a zahirin gaskiya, in an cire siyasa da son kai, ya al'amarin yake ne? Ku a fuskar ku ta malaman addini, ya kuke kallon al'amarin?
To, just kamar yadda na faɗa few minutes ago, kowa da yana wannan kasa da yana so ya faɗa ma kanshi gaskiya, mun san cewa unrest ɗin nan outstanding issue ne. Ko da shike gwamnati sun ce sun riga sun yi ƙoƙarin su, amma kaga ƙoƙarin su bai riga isa ba, bai isa ba tukuna.
Bai isa ba tukuna.
Yawwa. So muna buƙatar su yi su ƙara.
su ƙara,
Don wannan unrest ɗin nan ya biya bamu, ya fita daga hanyar mu, kowa zai iya sa zuciyar shi, kowa zai iya sa energy nashi, kowa zai iya yi tunanin abun da zai yi, ya yi developing kanshi, ya yi developing kasan. Amma as long as unrest ɗin nan na kasan har yau, in ba yi a nan ba yau, za a yi a can gobe, a yi a can next tomorrow, zai sa mutane ba za su yi settle ba. Kuma mutane ba su yi settle ba, development zai zama very difficult.
Haka.
Kaga so abun kenan.
Haka. Reverend Abel Damina, mu koma jagoranci irin naka.
Okay.
Mun kai ma shugaba ne.
Haka.
Kuma kana da miliyoyin mabiya. Kusan ko ba ma a Najeriya ba, a ce kusan duk ƙasashen duniya.
Haka.
An riga an shaide ka misali da yaɗa saƙon zaman lafiya, kwanciyar hankali da son ci gaban ɗan adam da kuma tseratar da shi daga fitintunun rayuwa, wato a zahiri da baɗini misali.
Haka.
Wani saƙo kullum a ɓangarenka kake ƙoƙarin nuna wa mabiyanka dangane da batun zaman lafiyan nan da kwanciyar hankali da ci da ƙasa gaba? Kuma na san a cikin mabiyan nan naka akwai hamshaƙan 'yan siyasa da sanannu ne da kuma 'yan kasuwa wanda hamshaƙai ne da kuma talakawa wanda suke kusan a miliyoyi a ƙasashe daban-daban.
Haka ne.
Wace hikima Allah ya baka ko kuma kake amfani da ita wajen idda misali wannan saƙo?
Ka san cewa a Bible namu, a Littafi Mai Tsarkinmu, akwai koyarwan da muna ba mutanenmu da zai sa zuciyarsu ya sauka, zai sa tunaninsu ya zauna da kyau. Kaman a cikin Littafi Mai Tsarki a Matta Sura 5 aya 9, ya ce, "Masu farin ciki ne masu kawo zaman lafiya, gama za a kira su yaran Allah." So irin wayannan wurare ne muna nuna ma mutanenmu cewa suna so su zama yaran Allah, ya kamata su promoting zaman lafiya.
Wato su ɗaukaka zaman lafiya da inganta shi.
Yawwa, exactly.
A ciyar da zaman lafiya gaba.
Ya kam sunan Yesu a Littafi Mai Tsarki shine sarkin peace.
Na'am. Wato sarkin zaman lafiya.
Sarkin zaman lafiya.
Na'am.
To in shugaban addininmu sarkin zaman lafiya ne, koyarwanmu zai zama zaman lafiya.
Haka.
So abin da muke koya ma mutanenmu kenan. To kuma ka san abin da kana koya ma mutum all the time, zai shige shi.
Haka. Wannan haka yake.
In yana ji kullum, yana ji kullum, abin zai shiga. Kuma ya shiga zai affecting zaman rayuwar shi. Shi yasa wuraren da muke can irin wayannan.
Haka.
Don irin abun da muke gaya musu, irin yadda suna ganin zaman rayuwarmu. So duk all of that is very important in promoting peaceful coexistence.
Haka. Wannan bayani da kai, Reverend Damina, shi ya kawo mu kan wata gaba.
Okay.
Ni da kai dukanmu daga arewa ta tsakiya muke.
Haka.
Ni daga Plateau nake.
Okay.
To kai kuma daga Kaduna kake.
Daga Kaduna.
Yawwa.
Saminaka ma.
Yau Saminaka.
Kusa da Plateau.
To kusa da Jos zaka ce.
Kusa da Jos.
Garina. To misali idan muka duba kusan duk nan aka haife mu, nan muka taso.
Haka.
Kuma mun san yadda cuɗanyar mu take a waɗannan wurare.
Haka.
Misali mun tashi, duk wanda ya tashi a gurin ya tashi, ba yadda za ka ƙirga gida 10 kana musulmi, a ce gida na 10, aka ƙirga gida 10 ba gidan wato wanda yake mabiyan addinin Kirista ne, ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Duk haka muka tashi a cakuɗe da junanmu, kuma mun taso muna son juna, muna ƙaunar juna, ana zaune lafiya. To daga baya kamar shekaru 20 da suka wuce ɗin nan, sai ga fitintunu suna ta tasowa. So wannan shiri da muke muna yin sa ne a cikin Hausa.
Kuma muna fatan ya kai kowace kusurwa ta arewacin Najeriya. Yanzu kake bayyana cewa a can kudu inda tungarka take, wato mutane sun anshe ka, kuma kowa san duniya ta anshe ka ɗin sakamakon kiranka da kake yi ga al'umma, kuma sun karɓe ka, kuma saboda sun ga kai kanka yadda ka bada misali na zaman lafiyar tun daga Littafi Mai Tsarki da kuma kai kanka yadda ka ƙawata kanka, wato da abin da ka karanta daga cikin wannan littafi. Yau ga Arewa ta Tsakiya musamman ta riga ta shiga wani yanayi, ga bambance-bambancen addini, ƙabilanci da sauransu, kullum kashe-kashe tsakanin manoma da makiyaya da sauransu. A wani saƙo kake da shi a matsayinka na malamin addini zuwa ga waɗannan yankuna da ake fama da wannan tashin tashina?
Well, sakona guda ɗaya ne, kaga kowane mutum a duniya ya san cewa wani rana zai bar duniyan nan. Ba wanda zai zauna duniyan nan har abada. Kowa yana da ranar da zai mutu. Kowa yana da ranar da zai bar duniyan nan. Ko kana da arziki ko baka da arziki, ko ka je makaranta ko baka je makaranta ba, ko kana gwamnati ko baka gwamnati, kowa a duniyan nan bako ne. Wani rana za mu bar duniyan nan. In mutane sun fara tunani irin wannan, zai taimake su, domin in ka bar duniyan nan za ka je ka hadu da Allah. Wani irin report za ka ba ma Allah cewa ga irin rayuwar da ka yi da ka samu a zaman duniyarka is very important. Don mun san cewa cikin maganar Allah, wanda ya bi maganar Allah da kyau zai huta. Wanda bai bi maganar Allah da kyau ba zai samu punishment. So yadda mutane suna zaman duniya su, especially wurare nan da akwai unrest ɗin nan, mutanen mu a wurare na arewa, ya kamata mu fara tunani irin wannan. Duniyan nan ba gidana ba ne, ina wucewa ne. Wani rana zan bar nan, in na bar nan wani irin report ne zan ba Allah cewa na using a zaman duniya na? Ko da ni na je makaranta ko ban je makaranta ba, baka da excuse. So in mutane sun san cewa wata rana za su bar duniyan nan kuma za su hadu da Allah, zai taimake da suna zaman duniyansu. Don wayansu mutane ba san cewa in sun mutu akwai wani rayuwa bayan wannan rayuwa ba. Suna ganin cewa sun mutu shikenan. Kuma ba haka ba ne. Ko a Bible, a Littafi Mai Tsarki, ko a Quran, mun san cewa in an bar duniyan nan akwai judgment, akwai ranan Yes, akwai ranan hisabi.
Ranar hisabi.
Kuma in ka tsaya gaban Allah, wani irin report ne ka kawo, wani irin rayuwa ne ka gaya ma Allah cewa da kana duniya ka yi exhibiting daga maganan shi ko kuwa daga yadda kana ji a cikin kanka ne? Ka gani? So kuma rayuwan da za mu samu bayan wannan rayuwa ya fi na nan dogo. Nan rayuwa a duniyan nan guntu ne.
Takaitacciya ce.
Eh, ka gane ko ma ka zauna 200 years ne. Shekaru 200 ba komai ba ne. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Ka gane ko in mutum ya mutu yanzu, an jima kaɗan shayi kamar baya nan dama. Haka zaman duniya yake. So in mutane sun fara tunani cewa akwai rayuwa bayan wannan rayuwan, zai taimake kowa ya san yadda yana wannan rayuwan, don wannan rayuwan ne zai determining wancan rayuwan. Kamar investment ne. In kana investing, kana investing, ka san cewa wurin da kana sa investment naka gobe zai baka riba. Zaman rayuwan nan investment ne.
Wato da dai wannan rayuwar ta duniya za a ja jarin zaman lahira.
Haka ne.
Haka.
Haka ne.
To shi ya kawo mu ga batun wani batu da ka kawo, batun wato jan jari ɗin. Wato mutum ya aikata alheri yau don ya tsince shi gobe. Wato shi ya kawo mu ga batun tarbiyya, Reverend Abel. In muka duba mataki na tarbiyyar ɗan adam a wannan zamani, wato abubuwa sun sukurkuce fiye da yadda hankali zai iya ɗauka. Ba kuma a Najeriya ba, ba a arewacinta ko kudancinta ko wani abu da sauransu. Sau da yawa ku malaman addini muna jin kullum kuna ta wa'azi, kuna kiranye-kiranye kan iyalai, uwa da uba da dangi da jama'a na anguwa da sauransu, da a tashi a kiyaye yara da ake haifa yanzu, ake kuma ƙoƙarin a ɗaga su ma su zama mutane don su riƙe kansu, su riƙe su ma 'yan bayansu. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a kowace fuska. Yana daga cikin taɓarɓarewar tarbiyya Ya sa ka ga yanzu wato batun ta'addanci da ina da kisa da sata da rashin gaskiya da cin amana kusan ya riga ya watsu ko ina.
Haka.
A matsayinka na malamin addini, na san wannan yana daga cikin kai ma abubuwan da suke ci maka tuwo a ƙwarya. Ya kuke da batun tarbiyya?
Ka san education.
Ilimi.
Ilimi. Ilimi, ba a wasa da ilimi. Wanda ya yi wasa da ilimi zai zama victim a hannun irin abubuwan nan da ka faɗa.
Wato duk wanda ya wasa da ilimi, wato za a fauce shi. Zai fada cikin zai fada duk wani irin bala'i.
To, me zai sa mutum ya sata? For example.
Eh, to akwai jahilci da rashin tarbiyya.
Yawwa, ka gane ko? Rashin sani cewa abun da ka ɗauka na wani, kai ma kaya ka samu yadda shi ma ya samu.
Haka. Ka ga da ilimin hakan ba za ka ɗauka.
Ilimin ne.
Gaskiya ne.
So mun dawo wurin ilimi kuma. Ya kamata mu yi promoting ilimi sosai. A koya ma mutane values. A koya ma mutane Yawwa, a koya ma mutane abun da za su yi su taimake kansu.
Wato kyawawan ɗabi'u da halaye.
Don wanda yana baka yau, yana baka yau, shi ma ya yi wani abu ne wanda in kai ma ka yi, kai ma ka ba wani. Amma in baka yi abun da wanda yana baka yau ya yi ba, ya za ka taimake wani gobe? Kuma in mutum yana baka, yana baka, zai gaji ai. Amma kai ne kana samuwa, ba gajiya, kuma ka gaji ka san cewa ya kamata ka yi kuma ka samu. So ilimi ne solution na irin wayannan abubuwa. Ilimi ya kamata mu encourage mutanenmu.
Wato a ƙarfafa mutane.
A ƙarfafa mutane, yara, don kuma iyaye, the greatest inheritance da za su bar ma yaransu ilimi ne.
Wato gado, wato gado na hakika da ya kamata a bar ma yaro ya zama na ilimin ne.
Gado Ilimi ne. In ka ba yaronka ilimi mai kyau, ka riga ka settling yaronka.
To, Reverend Damina, ya za a yi a ba yaro ilimi mai kyau? Waɗanne hanyoyi za a bi wajen ba ma?
Makarantunmu. Ya kamata mu yi paying attention ma makarantunmu. Mu yi making sure cewa malamai makarantunmu suna da ilimin da ya kamata a ba yara. Domin in malamin makarantunmu ba su da ilimin da ya kamata za a ba yaran, an yi ba yi ba kenan. Aha. So ya kamata gwamnati su sa idanu a wurin makarantunmu da kyau. A arewan nan makaranta. Don na tuna lokacin da ni yaro ne a arewa. Makaranta ne. Lokacin nakan taka awa 2 in je makaranta. LEA Primary School. Awa 2 da safe, awa 2 da yamma in dawo gida.
Wato tafiyar kanta awa 4 ce, banda zama a yi karatu.
Tafiya Kullum kenan fa. Kullum kenan fa. So lokacin ni na ce ko ana punishing na ne, amma iyayena ba za su ji cewa ban je makaranta ba. To kaga abin da ya sa yau ina da irin wannan rayuwa kenan.
Eh, to gaskiya
To da ban je makarantar nan ba, da kaina ba komai. So komai an gaya mun zan yi, ko yana da kyau ko ba kyau. Amma don na je makaranta, ina da boundary.
Kana da iyaka.
Yawwa, ina da iyaka, na Yawwa.
Kuma ka san waye kai. Duk abin da ya shigo bako ka san shi. Kuma abin da naka ne ka san shi.
Haka ne, haka ne. So makaranta, kar a yi wasa da makaranta a arewa.
To haka. Reverend Damina, wannan bayani da ka kawo wato magana ce da take haƙƙun haka take. To ga shirin ya taho ƙarshe, sannan kuma ba mu so mu rabu da kai, amma kuma lokaci ya mana halinsa. Wani jawabi kake da shi na ƙarshe da za ka yi ma masu kallonmu da sauraronmu a matsayinka na babban malamin addinin Kirista?
Well, jawabina na ƙarshe shine yadda na faɗa dama. Kowa ya kamata ya san irin relationship da yana da shi da Allah. Number one kenan. Then number two, makaranta. Ilimi. Kar a yi wasa da ilimi.
Haka. To ka rufe mana shirin da addu'a.
Ubangiji, mun gode maka da wannan lokaci da muka samu mu yi magana da mutanenka, mu gaya musu abin da ya kamata su sani, mu kawo sharwa da zai taimake mutanenmu, ya taimake shugabanninmu, ya taimake kowa da yana jin mu a yau. Addu'armu shine cewa za ka buɗe zuciyar kowa ya bi ya gane, ya bi ya ji abin da muka faɗa, kuma su sa shi a cikin wurin da za su yi implementing nasu. Mun gode da don ka ansa addu'armu Cikin sunan Yesu. Amin. Amin.
To masu kallonmu da sauraronmu, da wannan kyakkyawan jawabi na Reverend Dr. Abel Damina, a shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. Kuma a madadin shi Reverend ɗin, muna miƙa godiya ta musamman da ya tattaki tun daga kudu maso kudancin ƙasar nan ya shigo mana zauren, ya kuma ba mu wato wannan ilimi wanda yake mai gauni, wanda kusan izina ce ga duk wani da ƙalubale ga duk iyaye da 'yan siyasa da shugabannin addini da shugabannin siyasa da na tattalin arziki da kuma mutanen ƙasa gama gari kamata. A kuma madadin wato injiniyoyinmu da suka taimaka wato ganin shirin ya kammala, shirin da Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi ya ɗauki nauyin kawo muku, ni Muhammad Isiyaka Usman da na kawo muku shirin nake sallama da ku. Assalamu alaikum.